Shi ne ainihin Sawadu ibn Qais ne ya ce shi bai ba. To sai zama da lokacin sai ce mai allati shahida.
Na allati shahida biha Huzaimatu.
Shi ne muka faɗa wanda shi Huzaima sai ya zo ya ba da shaida.
Na'am.
Ƙa'idar mu na addinin musulunci, duk abin da wani zai ba da shaida sai mutum biyu. Ba a karɓar shaidar mutum ɗaya. A wuri ɗaya ake karɓar shaidar mata inda ba maza, abin da ya shafi haihuwa ko matsalar mata. Yau amma in ba haka ba, ko me addinin musulunci sai shaida ya kai guda biyu. Kaga na zama sai ya kai guda huɗu. To sai zama da shaida a nan, ba wani shaida da kuma Allah a kan wannan Sawadu ibn Qais ɗin sai Huzaifa. Sai Allah ya ce na tsaye da kai a matsayin shaida guda biyu da yau har abada. Shi wani abu da Allah kawai a cikin shi ba sani ba. Shi ne da aka zo ana tattara Alƙur'ani duka, an tattara duk ayoyin, duk ayoyin da za a rubuta, tare da cewa su Ubayyu ibn Ka'ab sun haddace Qur'ani, sun yi lissafi, amma ba za a karɓi an kawo aya ka zo haka ma inda faɗi ayar da ka haddace ka faɗi, an duba, an duba, an gace shi kenan, inda gyara a gyara, sai a sa wannan ce na sani a wuri kaza, wannan ce na sani wuri kaza, sai a sa. Sai aka gama haɗa Qur'ani gaba ɗaya, su masu haɗa Qur'ani suka ce akwai aya ɗaya da ta rage, kowa ya manta ta. Shi kenan sai ya zama da wanda ke da ayar shi ne wannan Huzaifa, shi kaɗai ne ta ce da kanta a rasulun min anfusikum. Shi kaɗai ya haddace ayar. Kuma yanzu ba shaida guda biyu, shi kaɗai ya haddace kuma shi ne ke da kai. Zaka ce to yadda haka Allah ce shi su biyu ne. Ya ba da shaida mutum biyu suka ba da shaida. Kaga shi ne maganar balaraben ƙauye wanda ce shi bai yadda ba za ya sai dokinsa ba.
نعم، وكما كان من تظاهر زوجيه عليه.
Yadda matansa suka yi muzaha, wato suka yi taimakekeniya. Shi ne min tazahu. Wato shi ne suka yi taimakekeniya. Wato akan Nana Hafsa radiyallahu ta'ala anha da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da suka haɗa kai akan wata baiwa cikin bayin manzo Allah, da manzo Allah ya kusance ta a ɗakin ɗaya a cikin su, ita ce Nana Hafsa. Shi ke nan rai ya ɓaci, manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, daga yau ba an kera ba za a sake masa daga da ita ba. Sai suka haɗu suna murna suna jin daɗi. Allah ya ce ya yi abin wani mutu a kuma abu ma tattabi wa mata abu Allah asma Allah lakum. Har ina aka ce in tazaharu alaihi fa inna Allaha huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da zalika zahir. In kuka yi wasa a sai da kurun talaka tuna an yubaddilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkar. To in kuka yi wasa Allah zai tattara ku a ce kowa ta koma gidansu. Wanda ya auren annabi ko da auren annabi ya same shi. Ai ya ci gaba ko ya ci gaba? Ai magana ya lalace. Daga nan sai suka zo suka tuba. To duk irin wannan sai manzon Allah ya yafe. Shi ne ma da yake gaya mana. Duk kaga manzon Allah sai ya ɗau da kai, ya kau da kai ga irin wannan.
نعم، وأشبه هذا مما يحسن الصفح عنه.
Abubuwa ne da yawa wanda yake ya kamata mutum ya yafe a kai.
نعم، وقد قال بعض العلماء نعم، أن أذى النبي صلى الله عليه وسلم حرام.
Sashin malaman mu sun ce. Cutar da manzon Allah haram.
لا يجوز بفعل المباح ولا غيره.
Wanda ni da kai. Idan abu ya zama mubahi, raina zai ɓaci, zan yi shi. Ka saki mata dan kana aboki na ko dan uwana kuma mun daidaita. Halal ne ko haram? Amma zan ji daɗi? Ya yi ba. Amma ko da halal ne, in zai cuci manzon Allah, kalla wa hasha, ka ƙara gaba. Eh, ba zan yi wani ki can ka nemi wani ka mubahi ka. Eh, saboda haka ba zan ba za mu zo wani kisa mai ban mamaki.
نعم، وأما غيره فيجوز بفعل المباح.
A wannan sai kai muka tunda Allah ya halatta maka.
نعم، مما يجوز للإنسان فعله.
Yau wanda yake an halatta maka ka yi shi.
نعم، وإن تأذى به غيره.
Ko da abokin ka ba zai ji daɗi ba, shi sake ta ba ya ce sake ta. Sake ta kana so ta zauna ne ba ta da mata, ba ta da miji, a ba kai adalci ba.
نعم، واحتج بعموم قوله تعالى.
Sai ya kafa hujja da faɗin manzo Allah
نعم، إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة.
A'adda lahum azabun muhin. Wanda duk suka cuci Allah da manzo Allah, Allah ya tsine musu. Allah ka shiga tsakaninmu da la'anar ka Allah.
آمين. وبقول
Ko Allah kada ka bari mu bashi abin da zai ɓaci rai ci Allah ya tsine masa. Wannan ba zai kama mu ba.
وبقوله صلى الله عليه وسلم في حديث فاطمة.
Ga wannan maganar nan. Ya ce, ai manzo Allah ya faɗa akan maganar Nana Fatima.
إنها بضعة مني.
Ya ce jini na ne.
نعم، يؤذيني.
Ya ce jini na ne.
نعم، يؤذيني ما يؤذيها.
Duk abin da zai cuce ni to zai cuce ta, abin da ya cuce ta zai cuce ni.
نعم، وإن ألا وإني لا أحرم ما.
Manzo Allah.